Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi. A darasinmu na baya an gama abin da ya shafi yankin jumla. Yankin jumla, kamar a ce ita jumla ita ce magana mai ma'ana da za a yi da Larabci. To a tubalin da ake gina ta guda uku ne: akwai suna, akwai aiki, akwai harafi. Kuma a baya mun yi darasin da ake cewa ajza'ul jumla, wanda ya tattaro wannan yankunan guda uku, kuma duk an kawo su, an yi bayani akan ma'anar kowanne, sannan an yi tafdiri exercise da yawa akan haka. To yanzu kuma za a tashi akan abin da ya shafi yanki na biyu na jumla, ai na yankin jumla. An yi ismun, yanzu kuma wannan za a yi har fi'ilun. Shi ma fi'ili shi ne yanki na biyu na jumla wanda ake gina jumla da shi. Tubalan da ake gina jumla, kamar yadda na faɗa a baya, guda uku ne: akwai suna, akwai aiki, akwai harafi. To yanzu za mu zo kan aiki, wanda muka ce shi aiki yana tafiya ne da lokaci, ba kamar suna ba wanda bai da alaƙa da lokaci. Shi aiki saboda tafiyarsa da lokaci, shi ya sa ma a Larabci ya kasu guda uku: akwai aikin da ya shuɗe, akwai aikin da ake yi, akwai aikin da za a yi. To yanzu za mu tashi aikin da za a ya shuɗe, shi ne alfi'ilul madi, shuɗaɗɗen aiki. Aka ce al'amsilatu, misalai. Na ɗaya, jaral kalbu, kare ya yi gudu. Saniyan, na biyu, waƙafar rajulu, babban mutumin ya tsaya. Salisan, na uku, da'al kitabu, littafin ya ɓata. Rabi'an, na huɗu, daƙƙatis sa'atu, agogo ya buga. Ba kamisan, na biyar, ja'atil bintu, yarinyar ta zo. Sadisan, na shida, badatid dajajatu, kaza ta yi ƙwai. Aka ce albahasu, bincike. Ta'ammal kalimatul ula, ka lura da kalmomi na farko, fil amsalati sabiqati, a cikin misalan da suka gabata, tajiduha af'alan, zaka same su ayyuka ne. Li'anna kullam minha, domin kowanne daga cikinta, yadullu ala husuli amalin, yana nuni ne a bisa aukuwar wani aiki, fi zamanin khassin, a wani lokaci keɓantacce. Wa idza tadabbarta hadha zamana, idan ka lura da wannan lokacin, fi kullum minha, a kowanne daga cikinta, wajadtahu zamanan madiyan, zaka same shi lokaci ne da ya shuɗe. Fa kalimatu jara, kalmar jara, fil misal awwal, a misali na farko, tadullu ala jari, tana nuni ne a bisa yin gudu, fi zamanin lazi mada, a lokacin da ya shuɗe, qabala takallumi, tun kafin a yi magana. Wa kalimatu waqafa, kalmar waqafa, ya tsaya, fil misalin sani, a misali na biyu, tadullu ala wuqufi, tana nuni ne a bisa tsayawa, fi zamanin lazi mada, a lokacin da ya wuce, qabala takallumi, kafin a yi magana, aidan kuma. Wahalun majar, haka nan duk wanda suka zo har zuwa ƙarshe dai, zuwa da'a, yana nuni a bisa ɓatan abu lokacin da ya shuɗe. Daƙƙat, ta buga, lokacin da ya shuɗe ta ya nuna. Ja'at, lokacin da ya shuɗe ta nuna ta zo. Badat, ta yi ƙwai, lokacin da ya shuɗe. Don haka wahalin majarra ma'anarsa ila akiri, har zuwa ƙarshe. Wani zalika, saboda haka ne, tusamma kullu kalimatin, ake ambaton kowace kalma, minal kalimati, daga waɗannan kalmomi, fi'ilan madiyan, shuɗaɗɗen aiki. Wa kazalika jami'ul kalimati, haka duk wata kalma ta Larabci, allati min hadha nau'i, wanda take wannan nau'in, ana ce mata alfi'ilul madi, shuɗaɗɗen aiki. Don haka aka ce za mu karanta kuma ƙa'ida yanzu ba mun karanta bahasi. Aka ce alƙa'idatu, ƙa'ida: alfi'ilul madi, shuɗaɗɗen aiki, huwa kullu fi'ilin, shine kowane aiki, yadullu ala husuli amalin, da yake nuna bisa faruwar wani aiki, fi zamanil madi, a lokacin da ya shuɗe. Don haka alfi'ilul madi shine nau'i na ɗaya na fi'ilai guda uku na Larabci wanda yake nuna sanda aiki ya riga ya faru a lokacin da ya wuce. Mu ci gaba ko? To.
Sai aiki na biyu, wannan shine aikin da ya wuce. Sai aiki na biyu shine alfi'il mudari, aikin da ake yi a yanzu. Shi yanzu ake yin sa, amma shi ma yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Yana iya nuna yanzu, yana iya nuna kuma nan gaba. Amma dai an fi amfani da shi a aikin da ake cikinsa a yanzu. Shi ne alfi'il mudari'u, aikin da ake a yanzu. Al'amsilatu, misalai. Aghsilu yadayya, na ɗaya, awwalan aghsilu yadayya, ina wanke hannayena. Saniyan, na biyu, Albasu siyabi, ina sa tufafina. Salisan, na uku, nal'abu bil kurati, muna wasa da ƙwallon ƙafa. Rabi'an, na huɗu, namshi fil huquli, muna tafiya a cikin lambuna. Khamisan, na biyar, yanbahul kalbu, kare yana haushi. Sadisan, na shida, yantabihul Harisu, mai gadi yana faɗaka. Sabi'an, na bakwai, ta'akulul bintu, yarinya tana ci. Saminan, na takwas, tazbalul wardatu, fure yana yanƙwanewa. Albahasu, bincike. Aka ce alkalimatul ula, kalmomi na farko, fil amsilati sabiqati, a misalan da suka wuce, kulluha af'alun, dukkaninsu fi'ilai ne. Li'anna kullam minha, domin kowanne daga cikinta, yadullu ala amalin, yana nuni a bisa aukuwar wani aiki, fi zamanin khasin, a wani lokaci keɓantacce. Wa idza tadabbarta hadha zamana, idan ka lura da wannan zamanin, alkassa, wanda yake keɓantacce, fi kullum minha, a kowanne daga cikinta, wajadtahu, zaka same shi, imma hadiran, ko a yanzu ake yin sa, wa imma mustaqbilan, ko nan gaba za a yi shi. Falfi'lu aghsilu, fi'ilin aghsilu, ina wankewa, yadullu ala husulil ghasli, yana nuni ne a bisa aukuwar wankewa, fi zaman hadir, a yanzu da ake ciki, awul mustaqbal, ko nan gaba. Wal fi'lu Albasu, fi'ilin ina sawa, yadullu ala husulil lubsi, yana nuni ne a bisa aukuwar sawa, fi zaman hadir, a yanzu, awil mustaqbal, ko a nan gaba. Wa yusamma kullu fi'ilin, ana ambaton kowane aiki, min hazan nau'i, daga wannan nau'in, fi'ilan mudari'a, fi'ili mudari'i wanda yake nuna yanzu ko nan gaba. Wa idza nazarta, idan kai nuni, ila harfil awwal, zuwa harafi na farko, fi kulli fi'ilin, a kowane aiki, min hadhihi af'ali, daga waɗannan ayyukan, wa ashbahiha, da wanda suke kama da ita, wajadtahu hamzatan, zaka samu ya fara da hamza ne, aw nunan, ko na, aw ya'an, ko ya, aw ta'an, ko ta. Wa tusamma hadhihi al-ahruful arba'atu, ana ambaton wannan harafan guda huɗu ahrufal mudari'ati, ahrufal mudari. Shi alƙa'ida, ƙa'ida. Alfi'il mudari'u, fi'ili mudari'i, huwa kullu fi'ilin, shine dukkan wani aiki, yadullu ala husuli amalin, da yake nuni a bisa akwai wani aiki, fi zamanil hadir, a yanzu, awil mustaqbal, ko nan gaba. Wala budda, babu makawa, an yakuna mabdu'an, ya zama ya fara, bi harfin, da wani harafi, min ahrufil mudara'ati, daga harafan mudari'ai, wa ila hamzatu, shine hamza, wa nunu, da nuni, wal ya'u, da ya, wa ta'u, da ta. To shi fi'ilin mudari'i akwai harafai na musamman guda huɗu wanda yake farawa da su, ba kamar madi ba ne zai iya farawa da kowane harafi. Shi in dai mudari'i ne, yana aikin da ake yi yanzu, to lallai sai ya fara da hamza, kamar a ce akatubu, ya fara da a, alhamzatu, ko na, nakatubu, muna rubuta, ko ya, yakatubu, yana rubuta, ko ta, taktubu, kana rubuta. To don haka wannan harafan guda huɗu, in dai fi'ili mudari'i ne, sai ya fara da su, sannan ƙarshensa za a yi masa rufu'a. To idan ya fara ɗaya daga cikin wannan harafan guda uku, guda huɗu, wanda ake malamai suka tattare su a anaitu, idan baka haddace su ba a haka, in ka haddace wannan kalma anaitu, shikenan ka haddace wannan harafan guda huɗu. Ka haddace hamzatu, ka haddace nunu, Ka haddace ya'u, ka haddace ta'u, anaitu. Don haka wannan shi kuma mudari'i yana da fuska biyu kamar yadda aka faɗa a ƙa'idarsa. Yana nuna yanzu ake wannan aikin, kuma yana iya ɗaukar za a yi wannan aikin nan gaba. Idan ka ce aktubu darsa, yana ɗaukar ma'ana biyu: ina rubuta darasi a yanzu, ko kuma yana nuna zan rubuta darasi. Don haka shi yana tafiya da hal wal istiqbali, yanzu da kuma nan gaba. To sai nau'i na uku na fi'ili.